Waje na biyu da ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hari ya fi aikata manya-manyan laifuka da kuma mummunan aiki a wa'innan yankuna. Jihar Kwara ne dai jihar da ƙasar wato ainihin Amurkan ta ƙaddamar da hari a wannan yankin, wanda ta yi gagarumin ɓarna tare da rushe gidajen mutane, mutane da dama ne dai suka rasa muhallinsu tare kuma da asarar dukiyoyinsu a wa'innan yankuna. Wannan shi ne labarin da za mu tattauna a kai game da harin ƙasar Amurka, wato bidiyo na biyu kenan bayan da wato ta yi iƙirarin cewa ita ne ta ƙaddamar da wannan hari da karan kanta. A gefe guda kuma ƙasar Najeriya ta yi iƙirarin cewa da haɗin gwiwanta aka ƙaddamar da wannan hari. Kuma mun ga ina ne wannan hari ya sauka, kuma mun ga irin ta'asar da ya yi. Da farko dai kafafen sada zumunta ya cika da hotuna da bidiyoyi na yanda harin ƙasar Amurkan ya yi mummunar ɓarna a yankin Kwara, wanda ana kyautata zaton cewa gidaje ne da yawan gaske suka samu wato ainihin rushewa, wato har da benaye da sauransu wanda suka samu wato ainihin rusau. Haka zalika daga cikin bama-baman da suka wato ainihin cilla ɗin akwai waɗanda ma ba su fashe ba, wanda kamar yadda ATP Hausa suke cewa an gano wasu wato bama-bamai da ba su ida fashewa ba a yankin garin wato Offa a ƙaramar hukumar Offa ta jihar Kwara, bayan wato fashewar da lalata wasu wato gidaje a waɗannan yankuna. Rahotanni sun nuna cewa gidajen da wannan al'amari ya shafa yana yankin Offa ne sakamakon wannan hare-hare da ƙasar Amurka ta ƙaddamar. Sai kuma kamar yadda na ce, hukumomi a Najeriya sun tabbatar da cewa wannan harin da aka kawo wato sun kawo shi ne bisa izinin Najeriya ɗin. Wato su Najeriya dai su suka ba da damar a kashe a ƙasarta. Haka zalika wannan hari an ce ba hari ne wato shi musamman banda harin Sokoto, shi wannan harin da aka ƙaddamar daga wato yanki na jihar Kwara ba yanki wato ba hari ne da aka kai shi da jirgi ko da wani abu makamancin haka ba. A'a, hari ne wanda aka yi amfani da irin rocket ɗin nan aka wurga shi tun daga wani yanki, wanda kamar yadda shi ma wannan labarin ATP Hausa sun rawaito, inda suka cewa a yanzu haka dai a wani bincike da jaridar ATP World ta yi, ta gano wato cewa harin da ƙasar Amurka ta kai a jihar Sokoto da Kwara, harin ba wato daga Najeriya ba ne kai tsaye. Wato ba daga Najeriya kai tsaye aka kai wannan harin ba, an kai harin ne daga wani teku da ke yankin Afirka. Haka zalika ta ce tekun yana yankin yammacin Afirka ne, inda tekun Atlantika ke wato haɗuwa da na wato gabashin Afirka. Ya haɗu da wato Senegal a arewa maso yammacin Najeriya da Angola a kudu maso gabas. Ƙasashen da ke kusanci ko kuma ke da alaƙa da wannan teku shine akwai Najeriya, Ghana, Cote d'Ivoire, Kamaru da kuma Gabon da Benin da Togo. Wannan suna daga cikin ƙasashen da suka haɗa wato da wannan teku, wato wannan tekun ya haɗa da waɗannan ƙasashe da aka lissafa. Suka ci gaba da cewa a duk waɗannan wato ƙasashe Amurka na iya kai hari daga tekun ya sauka a duk inda suka so a tsakanin wato ƙasashen. Wato kaman shi tekun ƙasar Amurka ta riƙe wajen, tana da iko da wajen, tana amfani da wajen, tana kai hari da wajen. Kamar yadda muka sani ma ƙasar Amurka tana da wasu sansanoni daban-daban a sassa daban-daban na yankin Afirka, da sojojinta na ruwa da sojojinta na ƙasa da sojojinta na sama suna shawagi lokaci bayan lokaci, kuma babu shakka suna iya aikata komai a lokacin da suka so. Dama sun riga sun kitsa wannan abun. Wasu ta iya yiwuwa su ce wannan maganar da aka faɗi na cewa ƙasar Amurka ta yi barazanar kawo hari, ƙila a lokacin ne ta fara shirye-shirye. A'a, ba haka ba ne. Hatta wanda ya je ya kai ɗin duk za su iya tsara abunsu, suka tsara, su suka sa, su suka ce, su suka aikata duk abin da suka so na wato tsare-tsaren. Wannan shi ne, don haka ba wai kai tsaye kwatsam suka shirya wannan duka a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Ƙasar Amurka dama tana da ajanda da Afirka, kuma za ta zo ta kawo buƙatunta da sauran abubuwanta domin ta wannan me ake ce mishi da suna, ta samu isar da saƙonta inda take so daga duk sassan da take so a yankin Afirka. Dama tana da manya-manyan wato sansanoni da take da shi. Wannan shi ne abin da kusan ya faru. Bayan haka nan, kamar yadda aka ce a Najeriya, wato kamar yadda shi Yusuf Tuggar, na ga bidiyon shi ma yana bayani game da cewa da sanin hukumomin Najeriya su suka ba su wato bayanan sirri na cewa ƙasar Amurka ta kawo wa'innan hare-hare.
To a nan gaskiya babu shakka, kamar yadda muka sani, arewacin Najeriya ne aka sayar. A zahiri abin da yake nunawa kenan, tunda su da bakinsu abin da suka ce kenan. Ma'ana wancan gidajen da aka rusa wa mutane, gwamnatin Najeriya ne ta ba da izini, ta ba da umarni da sa hannunta da wato da binciken sirrinta ta ba da wannan bayanai ga inda za a kai wannan hari. A bayanin Yusuf Tuggar kenan, tunda su suka ce su suka ba da bayanan sirri domin a kai wannan hare-hare. Jihar Sokoto ma da aka kai, duk da shi bai yi ɓarna sosai ya lalata gidaje ko ya halaka mutane ba, wato shi ma yana nuni da cewa ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wannan hari ne da izininsu da sa hannunsu domin biyan buƙatarsu. Kuma kamar yadda muka sani, su waɗannan shuwagabannin abin da suka kasa sani shine duk inda Amurka ta je ta kai tana kai wannan farmake-farmake, tana kai wannan hare-hare, za ka samu tana da biyan buƙatarta a wannan wajen. Kuma idan ta biya buƙatarta, ku da kuka sa aiki ko kuma kuka yi wannan yarjejeniyar da su, ku shuwagabannin Najeriya, kuma kashe ku za ta yi. Saboda ƙasar Amurka ta shiga ƙasashe da dama waɗanda suka yi haɗaka na collaboration da ita wajen aikata ɓarna ga 'yan ƙasan da talakan ƙasan domin yashe dukiyan ƙasar, su ma tana bin su tana murƙushewa. Don haka waɗannan shuwagabannin, tun daga kan shugaban farko zuwa na ƙarshe na cikin wannan ta'asar da ake yi, to kar su yi mamaki su shiga cikin sahun wanda bayan ƙasar Amurka ta gama biyan buƙatarsa ta murƙushe su. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da ƙara lalata siyasarsa ne. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Ba zai yiwu a ce kawai wata ƙasa ta ƙetaro cikin ƙasa ta kawo hari wa wani waje inda mutane suke ba. Da Hausa abin da gayyato ƙasar Amurka ke nufi shi ne ƙarara sojoji sojojin banza ne, 'yan sanda 'yan sandan banza ne. Jami'an tsaron ƙasar Amurka su ne jami'an tsaron da za su iya tsayuwa tsayin daka su magance matsalar nan. Alhalin kowa ya sani duk inda ƙasar Amurka ta shiga ko ta kutsa, to ƙasa ce da za ta shiga uku, ta shiga wato ainihin cikin halin ha'ula'i. Sai dai fatanmu Allah Ubangiji ya fi ƙarfinsu, kuma Allah ya ɗora mu bisa kansu, ya mana maganinsu ta inda ba sa zato, ya kuma kawo mana ƙarshensu. Don haka babu shakka ƙasar Amurka a wannan harin da ta kawo kuma somin taɓi ne a irin ƙudurinsu. Kamar yadda mun sani, ƙudurinsu yana da yawa. Ƙudurinsu yana nan da yawa. Wannan kamar flashing ne aka yi a ga irin abin da action ɗin da ƙasar za ta ɗauka. Shi ne kawai dalili. So ake a ga action ɗin da ƙasar za ta ɗauka. Yanzu in aka gama ganin action ɗin da ƙasar za ta ɗauka, to za a fara ɗaukar mataki na gaba na samar da farmake-farmake mafiya wannan muni. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Ko an sani ko ba a sani ba. Da yawa ina ga duk wanda suke bibiyan mu a kafafen sada zumunta, mukan faɗi wasu abubuwa game da irin waɗannan abubuwan idan sun faru tun daga kan Gabas ta Tsakiya har ya zuwa ƙasashenmu na Afirka kuma suna faruwa. To wannan ɗin ma a sa idanu, babu shakka kashi na farko ne, amma dai muna fatan Allah ya karya mana su. Kar a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, hakan zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.